Gobe da aka zo karatu, farko ma ya ce musu taba haramun, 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 har wato numfashi ya tsaya. Ya ce to ya tabbata. Nake masa wannan na ji malamanmu suna gaya mana lokacin da ina karatu gun marigayi Sheikh Tijjani Usman na Kano, ina karanta su abin nan tauhidi da batun nahawu. Don shi ne Allah ya rahamce shi, ni kam Allah ya fahimtar da ni nahawu ta hannunsa. Domin ban fahimci nahawu ba, na karanta har alfiya, na gama komai, na zo Kano. Na yi wata huɗuba sosai, sai shi ya ce mini, "Sharif, Allah ya maka baiwa. Amma kai ka san misalin ka?" Na ce, "Kamar me, Sheikh?" Ya ce, "To misalin kamar mutumin da Allah ya buɗe masa taskoki na dinari da azurfa da lu'lu'u da marajan da komai da komai, da durru da yaƙut, amma ba shi da buhu. Yana so ya ɗauka, ba buhu, ina zai yi?" Na ce, "To ai wannan dai abin da yawa ne, amma abin da zai ɗauka a ciki kaɗan ne." Ya ce, "To kaga huɗuban da ka yi ta, babu abin da ya fi ta amfani. Tana da kyau sosai, amma akwai kalmomin da wani mai masanin nahawu ya ji sai ya ji abin bai ishe shi ba, bai gamsar da shi ba." Ya ce, na ce masa, "Wallahi nahawu nan na yi karatun sa malam, amma na kasa. Mutane ba su da zunubi, ni mai zunubi ne. Yasa suna ce ja'a Zaidun, wallahi na ta kallo Zaidun nasu nan ba zan gan shi ba. Wa ra'aitu Zaidan, ba na ganin shi. Wa daraba Zaidun Amran, duk ba zan gane komai ba cikin wannan." Shine na fidda tsammani ma ce to saboda laifuka na Allah ya shamake wannan, ya hajabta waɗannan, ba na ganin su, saboda haka ni ban damu da nahawun ba. Ya ce mani a'a. Ya ce, "Ashe kai zuciyarka mai kyau haka?" Na ce masa, "Me yasa malam?" Ya ce, "Ah, to ai misali ne ake yi, ba wai ana su ma ba su gani ba." Na ce, "Ba su gani ba?" Na ce, "To taya suna cewa ya sun gan shi ya doki wannan, wannan ya doki?" Ya ce, "Duk dai za ka gane a cikin wata ɗaya zan koya maka nahawu." Allah ya rahamce shi. Na ce zan je kasuwan sayi littafin. Ya ce, "A'a, ga shi littafin ma na shirya shi a nan, ina da shi, zan baka shi kyauta ka yi karatu a ciki." Sai ya bani littafin Sharhun Ajrumiya. Sai muka fara da shi Ajrumiya. Ya ce mini karaman nan shi zai fahimta. Sai na muka fara Ajrumiya har muka zo al-idafa, har muka zo ƙarshe. To mun kai a lokacin ranar 29, 28 ga watan abin nan Jumadal Ula. To sai na ce masa an kawo min labarin kakata wadda ta haifi mamana ta rasu. To an ce in je, zan je. Ya ce ba komai, ai mun zo kusan ƙarshen littafi, sai ka tafi. Sai muka tashi daga Kano, ni da Malam Abdulmumin Bayaraben nan wanda da yana Guru, kuma mutumin kirkin na mutumin Ibadan, da kuma Alhaji Inuwa Mai Kanwa, wani ɗan kasuwa ne wanda na sauka a gidan shi a Guru, almajirin Sheikh Tijjani Usman ne. Muna tafiya mun shiga jirgi, sai muka zo wani gari a wai Garun Gabas. Yanzu haka ban san ma, na san da tsakanin Guru da Kano. Yana Jigawa ko? Sai a Garun Gabas ɗin da muka zo sai aka sauka wai za a yi sallah azhar. Na sauka ina alwala. Ina tunanin baƙin cikin da cewa ban gama nahawu ba na yi tafiyan nan. Ina ciki sai na fara, na tuna maganganun Sheikh. Sai Allah ya taimake ni na fara i'rabi. A'a, in kama wannan, in kama wannan, kafin in yi alwala ɗin Ajrumiya sai da na gama ta i'rabi. Ai shi kenan na tashi, na manta ma da wanke kafa, na yi dai na gama alwala na tashi. Suka zo, suka zo, Alhaji Inuwa ya zo ya ce, "Ai lokacin sallah ya wuce." Na ce, "A, zan zo, amma ni ina samu wani abu zan ga muku, za ku yi farin ciki koma." To shi kenan sai muka yi sallah. Bayan muka yi sallah na ce musu ni zan koma Kano. Suka ce, "Menene?" Na ce, "A zan je in gaya wa Sheikh Tijani abin da ya gaya mini cewa zai koya mini nahawu a wata ɗaya ɗin, Allah ya tabbatar, karamansa ta tabbata. Na samu nahawu a cikin wata ɗaya." Sai suka ce mini, "A to ai ba zai yi ba, sai dai za mu je Guru, akwai wanda yake kula da railway, wato wani jami'in railway ɗin na Guru, shi ɗan uwa ne, ya ce a gidan shi akwai telefon. Sai za ya ce mini zan kai ka, ka yi ma Sheikh Tijjani ɗin magana, ka yi masa bushara ga abin da ya yi maka, Allah ya tabbatar." Ba daɗin da na gani kamar wannan.
Sai muka zauna muka jira har mun je dan ana sallar magriba. Na ce ai ya kamata an ce mu sun yi sallah sannan mu je. To mu yi sallah dai har muka gama, sai muka je gidansa, sai ya bani. Shi ma wani dan uwa ne shahararre ne da dan akwai dan shi ma wanda muna cikin jama'a da su tare muna aiki, to na manta da sunan. To mutumin nan da aka je gunsa ya yi farin ciki da zuwa na gare shi, sai ya ba mu telefon mu yi da Shehu Tijjani magana. Nake radiyallahu anka, ga abin da Allah ya yi mini, ka ce mini za ka koya mini nahawu a wata ɗaya, to Allah ya sa na koya. Yace kamar yaya? Sai ya kama abu sai ka yi li'irabin haka, sai yi masa li'irabi. Ya ce to ka sake yi kaza, sai yi ya yi kai wannan. Muka shiga dai da wato al-af'al da huruf da menene menene da mubtada da labari da kuma ismul fa'il wal maf'ul menene, kaji har al-idafa har. Yace to ka koyi nahawu, nahawu da Allah ya baka, to Allah ya ƙara maka ilimi. To na san dama wato za ka iya ka yi haka ɗin, to sai na ganka ina jiranka, bawan Allah. To da na zo ban koma gunsa ba sai bayan shekaru wajen 3 tukun na tafi. A uku ma ya fi ma, wato 1963, a 3 ɗin nan na je, da ya gani yana karatu ya tashi, hazihi bida'atuna ruddat ilaina, hazihi bida'atuna. Allah ya rahamce shi, Allah ya gafarta mishi. To ka gani, wannan muna maganar
Abin masu magana hukuncin taba.
Yawa.
Hukuncin taba da cinikinsa, ga malaman masu sun haramta shi.
Yawa, to a taƙaice dai ko da ke na.